Sorry, you are recording.
Musa?
Kuna mai da gona lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya sa muka tara ku a nan sai don mu ƙara muku bayani a kan shirye-shiryen da rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf take yi domin yin maganin ta'addanci da kuma 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Ma'ana, a kawar da duk wasu harkoki na ta'addanci, kuma a yi ƙoƙarin ganin cewa an ƙara samar da cikakken tsaro wanda zai ba jama'a ƙarfin gwiwa da kuma kwanciyar hankali a lokacin zaɓuɓɓukan da suke tafe nan da sati ɗaya mai zuwa, insha Allah. So alhamdulillahi, ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da 'yan ta'adda da kuma ta'addanci yana samar da nasara a jihar Zamfara. Kuma idan kuka lura, akwai ci gaba akan sha'anin tsaro a jihar Zamfara. So wajen waɗannan ayyukan, an kama masu laifuffuka har guda takwas. Na farko, akwai mutum shidda waɗanda aka kama, dukkaninsu 'yan jihar Kaduna ne. Su waɗannan masu garkuwa da mutane ne. Kamar yadda kuka ji mun yi interview nasu, sun faɗa maku ba su da wani aiki sai kidnapping. Kidnapping ne aikinsu, kuma cikin waɗanda suke kidnapping har da 'yan uwansu na jini. Akwai wanda ma har da aka shirya aka yi kidnapping ɗin mahaifiyar shi, a inda aka karɓi kuɗi naira miliyan 30, kuma kun ji naira miliyan 1 an ka bashi a cikin waɗannan kuɗaɗen. Akwai wanda shi ma ya yi bayanin garkuwar da suka yi da mutane, ya ce ya shiga ya kai sun ya kai sau biyar. Kuma ya ce akwai ƙaunar shi, akwai kawun shi cikin waɗanda aka yi kidnapping. Shi wanda ya yi wannan bayanin, wato me yake da suna? No, Christopher. Abin da ya faɗa, in kun ji ga interview ɗin shi, cikin waɗannan kidnapping ɗin da suka yi so biyar, wanda aka yi da shi so biyar, guda ne kawai aka karɓi karamcin kuɗi naira miliyan 5, saura miliyan 10 10 10 ake karɓa. So amma kun ji abin da yake faɗa, wai nan a bashi 20,000, nan a bashi 30,000. To wannan dai yana faɗa ne, sanin gaskiya abin da yake faɗa sai Allah. Amma yana da wahala ana zuwa kidnapping da kai, kuna zuwa da bindigogi wurin wannan kidnapping, a je a karɓi kuɗi naira miliyan 10, sannan a baka 20,000, sannan gobe ka koma. So ga sunan su shidda. In duk za mu yi interview da kowane daga cikinsu, kowa zai muku bayanin irin rawar da ya taka da kuma lokuta da dama wanda suka yi irin wannan aiki na kidnapping. So amma dukkaninsu suna hannunmu, kuma ana gudanar da bincike, kuma za a kai su kotu idan an kammala bincike. Akwai wanda aka kama da ainihin SIM card na MTN wanda aka yi ma rijista har ƙwara 1000. So shi kuma ya ce sayarwa yake yi. To kowa ya sani an haramta saye da sayar da dukkanin SIM card waɗanda aka yi ma rijista na kowane layi, ko MTN, ko Zain, ko Glo, ko Etisalat. Abinda aka yarda da shi shine ka je ka sayi SIM card wanda ba a yi ma rijista ba, ka je ka yi ma kanka rijista. Sannan abinda aka yarda da shi shine a sai da SIM card waɗanda ba a yi ma rijista ba. Su irin waɗannan SIM card ɗin waɗanda aka yi ma rijista, ba masu neman irinsu sai waɗanda suke masu mugun hali, wato 'yan ta'adda ko bandit ko kuma sauran masu aikata laifuffuka. Saboda me?
Ba sa son duk wani abu wanda zai sa a gano su. So shi yasa sai su je su nemi irin wannan SIM card, kuma ko nawa yake, in dai an rijista, suna sayi ne. Suna iya ba da 10,000 a ba su kwara guda, saboda su yi amfanin da suke son su yi da shi, su aikata laifin da suke son su aikata, don ba su son a kama su. So duk mutumin da yake yana da hali na ƙwarai, mai bin doka da oda ne, ba zai so ya sai duk wani SIM card wanda aka yi rijista ba, don ya san akwai haɗari, don ya san da cewa wanda aka yi amfani da shi aka yi ma wannan SIM card ɗin rijista zai iya zuwa ya aikata wani laifi, a zo wajen nema kuma shi za a kama. So kowa ya san da wannan. So amma su ba abin da ya dame su, irin ma wannan SIM card ɗin suke nema su sai shi ko nawa. Saboda haka ana nan ana gudanar da bincike, kuma idan an kammala, masu hannu a ciki za a kama su, kuma da za a kai su gaban kuliya. Akwai kuma wadda aka kama, Fatima. Ita sunanta Fatima, ta ce 'yar Ƙauran Namoda ce. So an kama ta da harsasai na ƙira AK-47 guda 325. Amma kamin wannan ta yi ma 'yan sanda bayani cewa ita aikinta shine ta je ta karɓo ma bandit bindigogi da kuma harsasai. Ta ce sun taɓa karɓo ƙwara guda AK-47, aka kai ma bandit a cikin daji, kuma aka ba ta 50,000 AK-47. Sannan karo na biyu ta karɓo ƙwara biyu, kuma su ma AK-47, nan ma aka kai a wajen Wanke tare da harsasai na ƙira AK-47 guda 1,000. So kamin a rana ta ɓatan mata, karo na uku a kama ta da waɗannan harsasan ƙira AK-47 kwara 225. So duk ta yi ma jami'an 'yan sanda bayani, kuma ana nan ana gudanar da bincike. In aka ƙare, ita ma za a kai a kotu. Akan patrol, wato patrol ɗin da shi kwamishinan 'yan sanda ya sa ake yi, babu kama hannun yaro wajen checkmating ɗin miyagun mutane. Akwai waɗanda ana cikin stop and search, ku duba ku gani, da suka hangi jami'an 'yan sanda wajen wannan patrol ɗin, suka ainihi jefar da wannan, suka ranta a nakare. Wannan kowa ya ganta, rocket launcher ce, kowa ya ga wannan bala'i ɗaya annan. Kun gani? So amma an riga an tura da ƙarin jami'an tsaro don farautar waɗannan miyagun mutane. So amma dai ko anan aka tsaya, don mun tabbatar da cewa as time goes on, insha Allah, Allah zai tona asirin su, za a kama su. Amma dai a samu a samo wannan, a kwato wannan daga hannunsu, ba ƙaramin ci gaba ba ne, domin wannan ɗai ba a san irin ta'adin da za ta yi ga rayuka da dukiyoyin al'umma. So wannan shine takaitaccen bayani akan wannan nasara ta rundunar 'yan sanda. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan shirye-shirye ne wanda ake yi domin samar da tsaro wanda zai ƙara samar da tsaro na ƙoƙarin da ake yi na gudanar da zaɓuɓɓuka a wannan sati mai zuwa. So shi ne wanda muke cewa pre-elections mop-up operations. Ana nan ana ci gaba da shi tare da haɗin gwiwa da dukkanin jami'an tsaro da muke da su a jihar Zamfara. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ci gaba da bamu nasara akan waɗannan miyagun mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, me sunanka?
Sunana Christopher Gabriel.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 20.
Kai ɗan ina ne?
Ni ɗan Kaduna State ne, Makarfi Local Government.
Ga gashi ɗan sanda sun kama ka. Ka yi bayani dalilin da yasa aka kama ka.
Ni an kama ni ne akan laifin kidnapping wanda aka yi guda biyar.
To, kidnapping ɗin da aka yi guda biyar, da kai da su a kuke, ku nawa ne?
Kidnapping ɗin da aka yi guda biyar muna da yawa. Akwai Na farko an yi a garinmu ne, aka yi na ƙanwata da malaman makaranta.
Na farko. To, da kuka ɗauke su, ina kuka kai su?
Da aka ɗauke su, shi oganmu shine ya tafi da su da ƙanwatawa da malaman makaranta.
Nawa kwanan su nawa?
Kwanan su 5.
Nawa an ka biya?
Miliyan 10 aka bayar.
To, da aka bada miliyan 10, kai nawa an ka baka?
Ni 20,000 aka bani.
Cikin miliyan 10?
Eh.
Kuma akwai ƙaunarka a ciki?
Akwai ƙanwata a ciki.
To, kai ka san da cewa ƙaunarka ita ma za a ɗauke ta?
Ni ban san za a ɗauki ƙanwata ba.
Amma dai ka san an ɗauke ta ko?
Eh, na sani.
Kuma ai jiya ka mana bayani, ka ce ka san an ɗauke ta duk da sanin ba.
Eh.
Kuma aka baka 20,000?
Eh.
Don ɗaya a ɗauke ƙaunarka?
Eh.
To, na biyu?
Sai na biyu, an je an ɗauki wani ana ce mai da suna Musa, ɗan unguwan Takiri.
To, shi Musa ɗin da aka ɗauke shi, a ina, kwanan shi nawa?
Shi kuma satin shi guda.
To, shi nawa an ka biya?
Miliyan 10.
Shi ma miliyan 10?
Eh.
To, cikin miliyan 10 ɗin nan, nawa an ka baka shi na Musa ɗin?
30,000 aka bani.
Naira 30,000?
Eh.
To, na uku fa?
Na uku kuma an ɗauki yaran Sallau su uku.
To, su kuma kwanan su nawa?
Su ma satin su guda.
Su kuma nawa an ka bada?
Shi an ba da miliyan 10.
To, cikin miliyan 10 nawa an ka baka?
Ba a sallame ni ba har sai kuma aka zo aka kama ni.
To, na huɗu?
Sai na huɗu, an ɗauki Isiyaku Kana Kargo.
To, shi kwanan shi nawa?
Shi ma kwanan shi 5.
To, shi nawa an ka bada?
Miliyan 5.
To, a cikin miliyan 5 ɗin nawa an ka baka?
20,000 aka bani.
Shi kuma na biyar fa?
Shi na biyar kawuna aka ɗauka.
Kawunka?
Eh.
Gaba ɗaya ka bada?
Eh.
To, shi kuma kwana ne nawa?
Shi ma kwanan shi 5.
To, shi kuma nawa an ka biya?
Miliyan 10 aka biya.
To, cikin miliyan 10 nawa an ka bada?
Shi ma ba a sallame ni ba aka kama ogan namu.
To, ko wannan kidnapping ɗin da kuke, idan za ku tafi, waɗanne irin bindigogi ne kuke tafiya da su?
Eh. Eh. Idan za a tafi, mu da ike mu a gida muke, Hausawa ne, sanduna ake ba mu, sai kuma
A'a, waɗanne irin bindigogi kuke tafiya da su?
AK ake tafiya da su.
Ai ka haɗa mana tun jiya ana bincike, ka mana bayani, to ni an na kuma canza magana.
Haka ne.
AK-47 ake tafiya da su?
Eh.
To, ana kashe mutane a wurin?
Eh, to ni ba a taɓa tafiya da ni an kashe mutum ba.
To, amma dai an je kawai a ɗauko ne ko?
Eh.
Allah ya sa.
Amma ina roƙon gafara don Allah a yi min ahuwa, ba zan ƙara yi ba. Ina roƙon gwamnati ta tausaya mana, ta taimaka mana.
To, shikenan, shikenan.
A taimaka mana.
Shikenan, an ji ka.
Ba za mu ƙara yi ba.
Ga wani rusheshen ƙato nan.
Faɗa musu sunanka.
Sunana Thomas.
Thomas wa?
Thomas Yao. Thomas Yao.
Shekara ka nawa?
30.
30. To, yana son ka yi mu mutane bayani me yasa aka kama ka?
Kan harkar kidnapping.
Kidnapping?
Eh.
To, wace dawa dawa aka yi kidnapping? So nawa kun kai kidnapping?
Ni dai sau ɗaya na san an yi da ni.
So guda?
Eh.
To, wannan kidnapping ɗin, wa aka yi kidnapping?
An yi kidnapping ɗin mamana ne.
Mama ka ba da aka yi kidnapping?
Mamana, ma'ana
Kun ka haɗa
matar yayan babana.
To, mamarka ce ai ko?
Eh.
Ita aka yi kidnapping ɗinta?
Ita ce.
Tare da kai?
Eh.
To, kwana nawa ta yi wajen?
Eh, bata daɗe ba, amma gaskiya ba zan iya tuna ko kwana nawa ba ne, amma bata daɗe ba.
To, nawa an ka karɓa?
Gaba ɗaya miliyan 30 aka karɓa.
Miliyan 30?
Eh, gaba ɗaya.
To, nawa an ka baka kai da aka miliyan 30?
Miliyan 1 suka bani, suka kuma zo suka rufe ni da bindigu suka karɓe. Shi kenan.
To kai yanzu an shirya da kai an yi kidnapping ɗin mahaifiyarka. An baka miliyan 1. Kai yanzu kana ganin akwai albarka a gare ka?
Eh, yanzu dai ina roƙo.
Eh, tambayar da nake, kana ganin akwai albarka a gare ka? Kana ganin za ka yi albarka?
Domin Allah ba wata albarka da zan yi, amma sai dai roƙo na ɗaya da jama'a da gwamnati su yafe mini in je in durƙusa in nemi gafararta. Na tuba har abada, dama shi ne farko, kuma in Allah ya yarda ni dai ba ma irin wannan ba.
Yanzu su wannan kuɗin miliyan 30 idan an ka samu su?
Eh to, tunda ni ma ina gidan, har da ni ma aka haɗa.
Kai ma ka ba da naka?
Yi wallahi.
Amma kuma ka san duk abin da ake ciki.
Nawa ya bayar?
Amma kuma duk ka san abin da ake ciki ko?
Eh.
Kai ma ka ba da taka gudunmawa?
Eh.
To nawa ka ba da?
Eh to, gaskiya tunda karɓa aka dinga ɗinki ɗinki, ba wai an zo an ce ka kawo kaza ba ne lokaci.
Kai nawa ka ba da?
Eh to, ba zan iya tuna lokacin.
To so nawa ka ba da?
Na bayar sau biyu.
Na farko nawa ne ka ba da?
Na farko ina tunanin dai tunda ni ba ni da shi, 15,000 aka ce in kawo.
To na biyu fa?
Na biyu na manta abin da na miƙa. Gaskiya kenan.
To amma aka baka miliyan 1.
Eh, amma ko na ga
A'a, an baka miliyan 1, ka cire, sai ka cire kuɗinka cikin miliyan 1 ko?
A'a, ai na gaya maka sun biyo ni sun karɓe gaba ɗaya, ba mori ko naira ba.
A to ai albarkar ce, amana mahaifiya ce ta cika.
Eh, shi yasa nake roƙo a yi min afuwa domin in je in roƙi gafarar ta in tuba, na kuma tuba tun daga nan ma na ce na bari. Amma ina roƙon alfarma ga jama'a ga kuma gwamnati, ni har abada na bar wannan.
To shi kenan, Allah ya tsare.
Allah ya ce.
Fatima,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, Fatima, me sunan ki dai?
Fatima Sani Ƙaura.
Ke Ƙauran Namoda ce?
Eh.
Wace shiya ce Ƙaura?
Bakin kasuwa.
Bakin kasuwa. To 'yan sanda sun kama ki. Shekara ki nawa?
Shekara ta 30.
Buɗe murya ki, ba su ji.
Shekara ta 30 ne.
To gashi 'yan sanda sun kama ki.
Eh.
Akan wani laifi ne sun kama ki?
Sun kama ni akan zuwa anso kaya.
Waɗanne irin kaya?
Bullet.
Menene bullet?
Ammunition.
Na bindiga kenan?
Eh.
To, guda nawa ke amso?
Na farko dai, abin da yake faruwa da rayuwar Fatima tun da farko har zuwa ƙarshe zan karanta muku.
A'a, ba shi muke so ba. Ba shi muke so ba.
To.
Bindigogi.
To.
Guda nawa, so nawa kika karɓo bindigogi?
Na farko, mun je an anso.
Wace iri aka amso?
Ƙwara ɗaya ce.
Me sunanta?
Bindiga.
Me sunanta?
AK.
Daga ina, daga wani wuri kuka karɓo ta?
Daga Lantan ne.
Jihar ina?
Jihar Nasarawa ne.
Lantan?
Ko ba jihar Nasarawa ba?
A'a, tambayar ki nake yi, ai ni ban sani ba.
To ni wallahi ban san kowane yanki ba ne, amma a Lantan ne.
To ƙwara nawa ce kuka karɓo?
Ƙwara ɗaya ce.
Ina kuka kawo ta?
Aka kawo ta a nan cikin Gusau ne.
Gusau?
Eh.
Wa kuka kawo?
Da aka zo da motar aka ajiye.
Tambayar nake, wa kuka kawo?
Lawali ne ya aiko wani Bahaushe ya ansan mashi.
To, ɗaya kenan. Sannan na biyu fa?
Na biyu kuma aka je aka anso wannan bindiga biyu ne.
To me sunan su su ma?
Abin nan AK.
Guda biyu.
Eh.
Su kuma a ina aka karɓo su?
Su kuma an karɓo su a Lafiya ne.
Duk ta ina? Ta wace jiha?
Ta Keana ne.
Eh?
Ta Keana ne.
Wace jiha? Wace jiha?
Jihar Nasarawa ne.
To sai kun ka kawo a ina?
Muka kawo su a gefen Gusau ne.
A gefen Gusau.
Eh.
To su ammunition guda nawa kuka taɓa
To wallahi wannan ba a ƙirga ba, ban san ko nawa ne ba. Wancan kuma Na farko din yana cikin wani ambulan na ƙarfe.
Na farko dai. Ƙwara nawa ne aka ce miki?
Shi direban da aka zo nan ya faɗa ya ce ƙwara 1000 ne, amma in ba da haka ba ni ban san ko ƙwara nawa ba ne saboda ba ban ganin shi ba.
To okay, to ƙwara 1000 ne kenan ko?
Eh.
To, su kuma wannan da aka kama ki da su ƙwara nawa?
Wallahi wannan ban san ko nawa ne ba.
To su kuma a ina za ma za ka kai su?
Su ne aka je da su ɗin ta ƙauyen Wanke. Wanke ne aka je da su, ana zuwa ya ɗauki wannan bindiga a buhu sai ya ba su.
To ina zuwa. Wa an ka kai ma, wa za a kai ma waɗannan?
Lawali ne.
Shi Lawali ɓarawon daji ne?
Eh.
A cikin wani daji yake zaune?
A cikin dajin ɗan abun nan, Wanke.
To ke yanzu duk wannan kasuwancin da kike yi na karɓo masu bindigogi kina kawo musu, nawa nawa aka taɓa baki?
A farko dai sun baka da kuɗi 350,000, suka ce ya bani 50,000. Ya bani, eh, ya bani 50,000. Bayan ya iso gida sai ya ce kuɗin shi ba su cika ba. Sun ce in tura mashi da wannan 50,000 ɗin za su turo mani. Sai na tura mashi da 50,000. Daga nan ba su sake kira na ba ko ba su turo mani ba.
Na biyu?
Wannan kuma na biyu da aka je aka kai, sun baka da kuɗi ɗaura ga leda, sai ya ɗora akan jikka hannuna da aji cikin mota. To su kan ban san ko nawa ne ba, fi sabilillahi.
To shi wanga na nawa aka ce za a baki in kin kawo?
Ba su faɗa su ce kaza za su ba, amma ga wancan kawai sun ce ban 50,000, kuma haka ta faru.
To ke wa ya haɗa ki da wannan kasuwanci?
Ba wani ne ya haɗa ni da shi ba. Abin da yake faruwa, na farko barayi ne sun kashe mijina, na farko kenan abin da ya fara faruwa. Aka koma aka yi kidnapping ɗina, wata 4 kenan an ka ɗauke ni. Da aka an so ni, layin da suka bakka ni, sai mahaifina ce in yadda shi in canza layi. Na canza layi. To a hakan sai wani ranar kasuwa, ran Litinin, na shiga kasuwar Ƙaura wurin 'yan yadi, ina sayan yadi. Sai kawai sai ya ce min, "Fatima." Sai na juya haka na ce, "Wane ne?" Sai ya ce, "Baki gane ba?" Na ce, ya ce, "Fatima, ba ke ba ce Fatima?" Na ce, "Ni ce Fatima." Ya ce, "Mata Usaini ko?" Na ce, "I, ni ce." Ya ce, "Ok, to shikenan, ba ni lamba waya ki." Na ce, "Gaskiya ban da waya." Ya ce, "Kina da waya?" Na ce, "Ban da waya." Haka ya tafi ya shi, ni ma na tafi. Bayan na fita cikin kasuwa sai ya kira ni.
To shi ina zuwa. Shi kin san shi?
Shi wannan ɗin ban san shi ba.
To ina ya ce miki ya san ki?
A yawan koya maka inda ya ce ya san ni.
To faɗa mun.
Sai ya ce mani, da ya kira wayata sai na ɗaga, ni sallama, ni cewa ne. Sai ya ce, "Ni ne wanda ki gani yanzu, kin ce baki sani ba." Na ce, ya ce, "Ba za ki sani ba, lokacin da aka yi kidnapping ɗinki ba wannan zuwa da rufaffen huska ba?" Na ce i. Ya ce, "To ni ne wanda na ce rana ta rana ka a duke ku."
To To ina zuwa, ina zuwa.
Ni ce, "To shi kenan."
Kin riga kin gane cewa waɗanda suka yi kidnapping naki ne?
Eh.
Kuma yana cikin gari?
Eh.
To ke me ki To me ki, wani mataki kika ɗauka?
Yana zuwa a wurin da. Gaskiya ban ɗau matakin komai ba. Fi sabilillahi.
Ai, to kin gani wannan yanzu babu wanda zai yarda da cewa ba tare kike da su. Dan tunda har kin riga kin gane cewa ga wanda aka yi kidnapping naki tare da shi, kuma yana zuwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, taɓa zuwa kika faɗa ma jami'an 'yan sanda ko jami'an tsaro cewa wannan yana cikin wanda suka yi kidnapping ɗina ba don a kama shi ba. Sannan har kika zo kina taimaka musu wurin karɓo musu bindigogi da harsasai kina kawo musu. To duk labarin da za ki ba mutane da masu saurare da masu kallon ki, babu wanda zai yarda da wanga labarin naki. So saboda haka, 'yan jarida, ina fahimta, eh? Me?
Tana wata magana.
A'a, ba komai, ta je ta zauna. Ai mun riga dama abin da muke son mu yi confirming shine shin wani mataki ta ɗauka? Ta ɗauki matakin zuwa wajen jami'an tsaro ta kai rahoto, tunda shi wannan wani ya riga ya faɗa mata yana cikin waɗanda aka yi kidnapping nata, yana ma zuwa wajenta a wurin da aka aje su a cikin daji. So kuma yana zuwa wajenta ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, bata taɓa faɗa ma jami'an tsaro ba. Sannan har suka sa ta cikin sha'anin da take dinga kawo musu makamai da harsasai, bata taɓa faɗa ma jami'an tsaro ba har sai lokacin da aka kama ta, kuma ana ba ta kuɗi. So magana ta ƙare.